Sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma manya-manyan daktoci wayanda suka shafi harkar maganin gargajiya da professors wayanda suka shafi harkar asibiti da malamai da sarakuna iyaye da 'yan uwana mata masu albarka wayanda suka kamu da wannan larura da 'yan jaridu da suke wannan guri, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A na tashi a nan gurin bisa wakilcin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda nake matsayin mai taimaka masa ta musamman akan harkokin matan jihar Kano ga baki ɗaya, insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu muka sake ganin wannan lokaci, shekara ta zagayo ake sake irin wannan taro wanda za mu iya cewa taro ne mai matuƙar muhimmanci, taro ne abin a tausaya kuma a yaba wannan bawan Allah Dr. Adamu da sauran masu maganin gargajiya na jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya. Alhamdulillahi, watan shekarar da ta wuce na samu halartar taro kamar haka bisa jagorancin mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Kuma gashi kazalika shekara ta sake zagayowa, Allah ya sake ba mu iko mun sake samun dama bisa wakilcin mai girma gwamna mun sake zuwa wannan taro wanda yake taro ne mai matuƙar muhimmanci, taro ne abin a tausaya duba da irin yanayi yadda yake ta hawa a cikin al'umma ga 'yan uwa mata. Babu shakka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne mai tausayi ƙwarai da gaske, mutum ne mai son al'umma mai kuma kishin al'umma. Wannan labari ya je masa tun shekara da ta wuce, muka sanar da shi halin da mata suke ciki musamman a jihar Kano akan wannan ciwo na sankaran mama. Muka kuma shaida masa ga yanayin da wannan bawan Allah yake ciki, Dr. Adamu, wanda mun yi tattaki har zuwa wannan cibiya, na je na gane wa idona kuma na ga irin yadda wannan bawan Allah yake ba da gudunmowa akan wannan ciwo na sankaran mama. Mun ga waɗanda suka kamu da ciwo a lokacin ana kan ba su magani, mun tarar da kuma waɗanda suka warke sun zo domin su gode. Hakika lokacin da muka je wannan santa, da ni da waɗanda muka je, babu wanda bai zubar da hawaye ba don ganin yanayin da 'yan uwa mata suka tsinci kansu a cikin wannan ciwo na sankaran mama. Kuma kamar yadda yake faɗa, ciwon yana hauhawa. A da muna tunaninsa a gurin iyaye waɗanda suka haihu, yawanci daga garin haihuwa ne ake samun wannan ciwo. Idan mace ta haihu, gurin shayarwa sai ka ga kafin ta yi 40 wannan ciwo ya fara bayyana. Amma a yanzu wannan ciwo, kamar yadda dakta ya faɗa, yana hauhawa ne ga 'yan mata har da zuwa ƙananan yara. To ya zama wajibi a matsayinmu na musulmi na al'umma da muke ɗaya a sa ido akan wannan larura ta sankaran mama. Kuma kamar yadda na tashi a nan gurin a matsayin wakiliyar gwamna.
Insha Allah ta'ala za mu ƙara shaida masa. Mun san mai girma gwamna yana sane da wannan al'amari, kuma a yanzu haka ana nan akan wannan magana ta wannan cibiya. Ana yadda aka gaji wannan abin a gurinsu, Ubangiji Allah ya ji kansu idan sun rasu, idan suna raye Ubangiji Allah ya ba su jinkiri mai albarka. Yan uwa mata, a kwantar da hankali kuma a yi haƙuri yayin da larura ta zo, a yi addu'a, a yi addu'a, a miƙa wa Allah lamarin, kuma a ci gaba da neman magani. Wanda ya sanya ciwon, to maganin yana hannunsa, shine Allah Subhanahu wata'ala. Kanku, Allah ya ba ku lafiya. Ku roƙa wa ƴan uwa ku su kuma Allah ya kare su, ya kiyaye su. Wanda kuma cutar ta zama sanadiyar su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa su huta. Ƴan uwa mata, ina muku fatan alkhairi, Allah ya yaye muku, Allah ya sauwaƙe muku. Mai girma gwamna yana tare da ku, kuma insha Allah gudunmawarsa a wannan cibiyar za ta zo da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.